Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, alhamdulillah rabbil alamin. Kamar yadda jama'a suka gani a wannan rana, cikin ikon Allah mun hallara a Makka, mun yi umra cikin kwanciyar hankali, cikin farin ciki. Kuma muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan dama. Na shigo Makka jiya da daddare, muna soke wannan lada ta umra. Kuma a yau cikin ikon Allah na yi taro da dukkan manya-manyan shugabanni wanda suka zo daga jihar Kano, musamman yadda na yi taro da mai martaba Sarkin Karaye, Alhaji Muhammad Muhammad Mahraz, Allah ya ƙara mishi lafiya. Wanda shi ne babban shugaba na kwamiti na musamman wanda gwamnatin jihar Kano ta kafa. Wannan kwamiti yana da membobi na malamai da 'yan kasuwa da jami'an gwamnati da ma mambobi na hukumar alhazai, wanda daga cikinsu ne muka ɗauki shugaban wato gudanarwa na wannan hukuma, Alhaji Lamir Rabiu, ya zama sakatare. Mun yi taro da su, kuma mai martaba ya mun bayani irin halin da al'ummar mahajjatanmu suke ciki. Kuma alhamdulillah na ji daɗi ƙwarai, domin bayanin da nake samu bayani ne mai daɗi. Wanda wannan na yi zama da dukkan kwamishinoni da masu ba gwamna shawara da manyan shugabanni na hukumomin gwamnati, MDs, MDs, DGs, DGs da executive secretary da kuma sauran malamai waɗanda duka suka kawo mun ziyara a masaukina, kuma muka yi tararraka na yadda za a ci gaba da tallafawa al'umma. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala saboda wannan ni'ima da ya mana. In dawo kan tambayar ka, daga inda muka je wannan taro, kana gani nan gaba ɗaya muka ɗungumo da mai martaba da 'yan kwamitinsa da kuma dukkanin sauran shugabanni, muka ɗauko ƙafa muka zo wannan wuri inda ake dafa ma alhazai abinci. Mun yi wannan ne saboda muna so mu gane mai idanunmu. Na ɗaya dai ma tukunna, yaya tsaftar gurin take, yaya tsaftar su kansu masu abincin suke, haka kuma yaya yanayin abincin da ake musu, me ingancinsa, menene aka niyya za a dinga ba su. A cikin abubuwan da aka rubuta a taswira na irin abincin da za a dinga ba su na breakfast da kuma abincin da za a dinga ba su da daddare, shin an bi ka'idar yadda aka tsara ko ba ba? Wannan shine makasudin da ya sa daga wajen taron na ce mu wuce. Wani abu da Allah ba mu sanar da su ba, saboda mu abin da muke so mu gane wa idan ma lokacin da ake yin abu. Mun yi sa'a mun zo wajen a lokacin da mun zo a lokacin da ake dafa wannan abinci. Kuma kamar yadda 'yan jaridu a cikinku suka ɗauka, daga drama ma ba a bar mu mun shiga lift ba, ba ma bar mu mun je wajen ƙofar ba, sai da aka kawo mana kaya wanda muka sa riga Ta roba, aka ba mu safar hannu, aka ba mu abin toshe hanci, aka sa mana huluna. Dukkaninmu sai muka gama kamar za a kai mu ɗakin tiyata kowa da, domin in za ka shiga ɗakin tiyata haka ake maka. Abin kawai da basu ba mu ba takalma. Amma wani abu ya burge mu ƙwarai da gaske, saboda daga nan ma kai ka san ka zo guri da wato ake yin abubuwa bisa doka. Wannan sa mana wannan kayayyaki ya nuna mana ma abin da na zo in fara gani na tsafta. Daga nan kai ka san cewa guri ne na mutane masu tsafta. Haka aka shigar da mu ɗaki-ɗaki, muka ga kayan abinci, muka ga yadda ake dafa abincin, muka ga yawan abincin, muka ga quality ɗinsa. Duk wannan, alhamdulillahi, ku 'yan jarida kun gani kuma kun yi taking note of it. Wannan muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin hatta naman da ake soya musu, da ni da mai martaba sai da muka sa albarka, kowanne ya ɗau tsinke ɗaya, kuma mun ji mun ga irin nama mai kyau da yadda ake dafa shi. Haka muka zagaya. Yau timetable ta nuna mana ranar yi musu tuwo ne da miyar kuka. Kuma alhamdulillahi mun gani, ni da kaina sai da na karɓi ludayi da hannuna na zuba alhazai tuwo domin in ji nauyinsa. Ni dai na san wannan ɗan kwantenan ba zan iya cinye rabinta ba. A dai kowane alhaji mun cika masa, alhamdulillahi. Kuma na ɗau nama da hannuna an zuba, kuma da hannuna na zuba miyar. Kuma abin da ya ƙara bani sha'awa, yadda ana zubawa, wani mai kiwon lafiya yana da hankici a hannunsa, 'yar miyar gefe ana gogewa, gurin da ake aje abincin ana gogewa. Wannan babu abin da za mu ce wa Allah sai ƙarin godiya. Haka kuma an gabatar da mu a hannun likita, likita na sosai, ba wai likita na wasa ba, wanda shi fannin abinci ne ƙwarewarsa, likita na fannin abinci, wanda wannan likita ya shigar da mu guri-guri, musamman ɗakuna na sanyi, wanda yake in mutum ya shiga, in ya yi awa 2 sai ya zama kankara a ciki. Wannan ɗakuna ɗakuna ne da ake kai nama, ake kai kaji, ake kai kayan miya, ake kai duka su salad, su alayyahu, su karkashi ɗanye, duka mun gani a wajen, su karas, duka fruits da ake ba ma alhazai. Kowanne yana da ɗakinsa, cooling system ɗinsa, wanda gashi nan mun tattaɓa, duk sun daskare. Kuma labarin da muke samu daga shi shugaban wannan guri shine nan da wata 7 in ba a buɗe ba, babu abin da zai same su. Sannan abin sha'awa kuma, sai aka ƙara kai mu wani laboratory, wato ɗakin gwaji na abinci. Shi bayanin da muke samu, wanda gashi nan 'yan jarida na tabbata kun ɗauka, shi ne duk abincin da aka bayar da safe ko aka ba da shi da daddare, to tabbas ne doka ce sai an ɗauki guda ɗaya ko biyu a cikin kwantena ɗin kamar takeaway, sai a rubuta ga irin abincin, ga ranar da aka yi shi, ga kuma wato yawansa, ga lokacin da aka zuba a mota. In aka ajiye wannan abinci, na shekaran jiya yana nan, na jiya yana nan, na yau zai shiga. Kowane kwano za a ajiye shi a cikin wannan na'ura sai ya kwana 3 cif. Kuma labarin bayanin da ake mana mai daɗi shine wannan abinci da aka saka, ma'anar sa shi a cikin wannan shine wato inji ne wanda yake gwada na daidai lafiyar abincin, ingancinsa da nauyinsa, shi kansa abincin sai an gwada. Kuma.
Abin da suke yi da shi shine, ko da wani alhaji zai ci abinci yanzu sai ya samu wata rashin lafiya, musamman ta ciwon ciki, za a iya dangana wannan ciwo da cewa ai abincin da aka bashi ne ya sa ya samu ko gudawa ko ciwon ciki ko amai ko wani makamancin wannan abu. To idan aka yi wannan, mu a gida ba dole ne likitocinmu su gane ba, ba dole ne ma a ɗauka cewa abincin da ya ci ba ne ko wani abu. Sai ka ji ana cewa a'a, ai ya kwanta, ai daga cin wannan abincin ya kwanta rashin lafiya. To su anan sun ɗau mataki, tsauraran matakai. Idan a cikin kwana 3 nan aka samu wani ya yi rashin lafiya, to za a dawo a ɗauki wannan yanayin irin abincin da ya ci, sai a ƙara zuwa, sai likitoci su ƙara gwadawa. Idan aka ga yana da nasaba da ciwon, to ba shakka wannan wanda suka dafa abincin da su wanda suka raba, gaba ɗayansu sai an kwashe su, sai an hukunta su a ƙasa mai tsarki, kuma sai an rufe wannan kamfanin bada abinci. To alhamdulillah, wannan ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin ci gaba ba ne. So da haka alhazanmu suna cikin kwanciyar hankali, suna cikin ƙoshin lafiya. Waɗanda ba su da lafiya, waɗanda an kai su asibitoci, an babba su magunguna. Dama mun shigo da ƙwararrun likitoci kuma ta hannun hukumar kula da alhazai, ta hannun wannan kwamiti wanda mai martaba Sarkin Ƙara yake jagoranta, haka ake ta abin. Saboda haka amsa tambayar ka da na yi bayani ne mai tsawo, dogon bayani saboda al'umma su fahimta. Kuma muna gode masa shi nan saboda irin ƙwazon da yake yi. Mun ga su ma'aikatansa da yawa, kuma ko da muka fito daga ciki, ɗaya daga cikin ɗakin sanyi na nama, wani ya tare ni yana ta godiya, yana ta godiya. Ya ce shi mutumin Kano ne, kuma sun zo nan da sun ji da an ji 'yan Kano ne, ana ɗaukar su aiki, ana horar da su, ana tabbatar da cewa an ba su abin da za su taimaki al'umma. Kuma na gan su da yawa, mun ɗauki hoto, mun ji daɗin haɗuwa da su, kuma mun ji daɗin irin ba da gudunmawa da suke yi. Wannan yanayin abinci, muna gode musu ƙwarai da gaske. Ina so na amfani da wannan dama ma in ƙara gode wa shugaban NAHCON, wanda Sheikh shi Pakistan, wanda shi ma ya yi namijin ƙoƙari a Madina, domin da su kowace jiha an yi ƙoƙari ana ba ta abin da take so. So da haka Darakta Janar ɗinmu na hukumar alhazai shi ma bai zo daga Madina da wuri ba, sai da ya tabbatar cewa dukkan abubuwan da ake yi a maimakon jihar Kano an ba alhazanmu abincin da ya kamata, an ci da su, an sha da su, an saka su a muhalli mai kyau. Kuma waɗanda ba su gane yadda harami a Madina yake ba, an baza ma'aikata. Ko ni na gan su da yawa da na je, duk da ba kowa ne ya gane na shiga Madina na fita ba, saboda bauta muka je. So da haka yanayin yadda na shiga, sai mai namijin ƙoƙari ne zai gane wannan gwamna ne ya shiga. Alhamdulillah, mun yi haka, mun ga alhazai, kuma mun yaba da yanda ita hukumar NAHCON a ƙarƙashin shi Sheikh ta yi da kuma ƙarƙashin shi Darakta Janar Alhaji Laminu Rabiu na Kano da chairman na hukuma da dukkan mambobi na hukumar alhazai da shi mai martaba na Togo. Saboda haka muna gode kowa da kowa. Muna fata, muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa inda muka shigo lafiya, mu gama aikin hajji lafiya, mu dawo mu sadu da juna, mu yi wa juna barka, kuma sake ɗunguma mu koma jihar Kano lafiya, mu tadda al'ummar jihar Kano lafiya, kuma 'yan jaridu da suke nan da ma waɗanda suke gida duk.
Jami'an tsaron da suka biyo mu su kansu